Yana yi ne no? To. Ah, dole wannan kan ka. Ya kaje ka.
Mai tambaya ta farko yake cewa, assalamu alaikum.
Ya, sai ka kai kusa da bakin ka.
Malam, tambaya ta ita ce kamar haka. An ba da wasu addu'o'i a Facebook, tasbihi ne waɗanda suka ce a yi, amma a group na Facebook za ka yi commenting ne kafin ka yi fara. Wannan comment da za ka yi kuma shine ka yi salati. Wannan salati da za ka yi shine izini na yin wannan tasbihi. Ni kuma sai na yi commenting da salati sai na tura. To malam, daga wannan lokaci sai na tsinci kaina cikin wani yanayi har ya kai ga in na yi addu'a sai in ji ina firgita, ina fita cikin hayyacina. To malam, ya zan yi? A taimaka mini don Allah malam.
To. Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullah. Da farko dai ku sani cewa ba kowane abu ne ake ɗaukan sa a Facebook. Hatta ma labarai ma ba kowane labari ne ake ɗauka ba. In ka ga abu a Facebook to kai bincike kafin ka yaɗa shi. Ballantana kuma a zo a baka wani abu a Facebook na addini. Shi addini a bakin malamai ake karɓansa. Idan malami ne ya sa a fejinsa ko wani karatu ya yi, to malamin za ka duba ba Facebook ɗin ba. Saboda haka in malami ne da aka amince da shi sai a ɗau ilimi wurinsa, wanda ba amince ba a ajiye masa. Amma galibin abubuwa na Facebook wanda ake posting ba a san asalin waye ne ya posting ɗin ba. Wanda ya tura wannan, wanda ya tura wannan, wanda ya tura wannan. To saboda haka cewa wai in kai comment shine a baka izini ka yi amfani da wannan salatin. In dai salati na gaskiya ne, manzo Allah ya riga baka izini ai. Ba buƙatar sai ka wani comment tunan kafin wai ka iya amfani da wannan salati ne. So sannan kuma abubuwan da halin da ta shiga, ko mace ne ko namiji masani. Halin da ya shiga kuma ba na ji yana da alaka da wannan. Ba na ji yana da alaka da wani abu wanda ya gani a Facebook ba, duk da ban san menene ya karanta ba, wani ya salatin yake. Ko kila in salatin ne ya jawo, to kaga ya ja ɗebo wa kansa wasu abubuwa da suke jawo aljani a Facebook kenan. Maimakon ya tambayi malamai ko wani abu. In kuma salati ne wanda yake ingantacce, kaga shi ko ba zai jefa ka cikin wannan halin ba. Saboda haka sai ka bincika me yasa ka shiga cikin wannan halin, me dalili. So wannan ya kamata ka samu malami ka je ka masa bayani dalla dalla, ya yi maka tambayoyi sai ya fahimtar da kai menene ake ciki, kuma ka kiyaye irin waɗannan abubuwa ɗin. Na'am.
Mai tambaya ta gaba yake cewa, assalamu alaikum malam. Ina yin sallah, da na ida tahiyata ta ƙarshe sai na ji iska ta zo mini, sai na yi sauri na yi sallama ba tare da na yi salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. To shin malam, sallah na yana nan ne ko ya ɓaci?
To kafin da iska baka sallame ba, duk saurin ka ya zama saurin shirme ai. Ai sallan ka ta riga ta ɓaci. Kafin ka sallame ma sallan ka ta ɓaci. Saboda haka baka da sallah, sai ka sake sallah. Yawa, iska in ta bayyana mutum kafin ya sallame ta fita, shikenan alwalansa ta warware. In alwala ta warware kuma sallan ka ta ɓaci. Saboda haka ba buƙatar ma ka wani sauri ka ce za ka sallame, ka tashi ka je ka sake alwala, ka sake sallah. Na'am. Na'am. Ko ta ka kawai ya ce?
Ya ji iskan.
Ta fita ne ko tana fita? Duba mana takardar.
Ya ce iska na ƙoƙarin fitan masa sai
Akwai ƙoƙarin a naka abin da ai baka ce ƙoƙarin ba, kace tana fita. Tana fita ka tana ta fita ne kenan.
Ya ce iska ta zo mini sai na yi sauri na yi sallama.
To ta zo masa duk zai iya ɗaukar ta fita ai. To amma muƙaddara bata fitan ba. Kaga ta zo masa ya ce ai ta zo masa, idan har ta zo masa bata fita ba ne sai ya sallame, shikenan. Wannan babu wani matsala. Ai ko yana tsakiyar sallah ne ma in ya matse ta ta koma, shikenan zai ci gaba da sallah. Yawa. So ko ba dole sai yayi salati ba. In yayi tahiyya, tahiyya ta wadatar. Amma abin da ya sa wancan na rinjayar da wancan maganar ne saboda akwai malamin da suke cewa ko baka sallame ba Da kowane irin abu ka fita, sallar ka ta yi. Yanzu a mazhaban Hanafiya, da ya tusan nan shikenan kawai, sai niyan fita daga sallah kawai, kafin ta fita ma shikenan ya fita kawai, shikenan sallansa kuma ta. Amma zance mafi inganci sallansa ba ta yi ba, saboda ba a fita daga sallah sai da mai sallama, saboda wa tahlilu wa taslim. Manzo Allah ya ce da sallama kawai ake warware sallah, ake fita daga sallah. Na'am. To ko da ya ji wancan fatawan ba maganan sallarsa kan babu ita, in dai iskan ta riga ta fita. Amma in tana ƙoƙarin fita ne bata fita ba, shikenan sai ya sallame, ya sallame shikenan. Kuma yin salati maza sama bai zama wajibi ba.
Akwai 'yar sarƙaƙiya kaɗan a tambayar, amma dai zan karanta saboda addu'o'i da yi. Yake cewa, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya ƙara wa malam ilimi, arziki da ɗaukaka da kuma nisan kwana, ya saƙa malam da Aljannatul Firdaus, amin." Suke ke cewa, tambaya ta a nan ita ce, shin malam, mace za ta iya shan magani don ya sa ko kuma ya ƙara mata haihuwa na 'yan biyu, o ya ba ta chance na haihuwan 'yan biyu? Allah ya samu dace gaba ɗaya, amin.
To ba dalilin da ya hana. Yanzu an ce likitoci sun gano akwai hanyar da za a bi ana so a haifi yan biyu ko? Don ya tabbata wani abu ne za a sha a haifi yan biyun, sai aka sha, mai matsala a ciki? Ba wani damuwa. Ƙwayoyi ne na halitta. Idan adadin da yake ka yan biyu suka fada a mahaifan, shikenan za a haifi yan biyu. In adadin yan ɗaya ne, guda ɗaya za a haifa. Sai ka ce ga wani maganin an sha shi, in ta son ta haifi yan biyu, ƙwayoyin halittar da za su yi ciki yan biyu za su faɗa cikin mahaifanta, to me matsala a ciki? So ci gaba ne aka samu, ba ne kuma bai saba wa shari'a ba. Kamar yadda yanzu ake shan ƙwayoyi da suke hana ɗaukan cikin ma gaba ɗaya, ko ba a sha? To kaga suna lalata ƙwayoyin halittar ne ai, yadda ba za a yi ciki ba. To wannan kuwa sai suke raya ƙwayoyin halitta, maimakon wani ya zame sai a gangaro da shi ya shiga mahaifan, ya je ya haɗu da wani, cikin nan sai a samu yan biyu ko yan uku ko yan 10 ma. Eh, duka ba wani matsala a ciki. To wannan bai saba a shari'a ba. In kina buƙatar yan biyu, aka ce ga wani magani in an sha za ki haifi yan biyu, babu laifi ki sha, tunda ba giya ba ne, magani ne, ki sha ɗin ki haifi yan biyun, babu laifi. Na'am.
Sai kuma malam, addu'o'i da ake buƙata na alkhairi baki ɗaya.
To Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya biya musu bukatun su na alkhairi, mu ma Allah ya biya mana bukatun mu na alkhairi gaba ɗaya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم رحمتك أرجو فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، وأصلح لنا شأننا كله، لا إله إلا أنت. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.